Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau za mu nuna muku matakan da ya kamata mutum ya bi gurin kare account ɗinsa na Facebook. Duba da yadda ake yawan yin hacking na Facebook ɗin mutane yanzu. So kasancewar hakan babu daɗi, shi ya sa muka yi wannan bidiyo na musamman domin mu nuna wa al'umma matakan da ya kamata su bi gurin kare account ɗinsu na Facebook gudun kar a musu hacking. Insha Allahu idan ka bi wa'innan matakan da za mu nuna, to zai yi wuya wani ya yi maka hacking ɗin Facebook ɗinka. Ka ga kenan daga nan ka tsallake barazana daga gurin hackers. So amma kafin mu wuce cikin wannan bidiyo kai tsaye, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tawa mai albarka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. So da fari za ka fara buɗe application ɗinka na Facebook ne kamar haka. So bayan ka buɗe Facebook ɗinka kamar haka, matakin farko da ya kamata ka bi shine za ka shiga ka canja password ɗinka na Facebook. Misali ka yi amfani da password ne mara ƙarfi, irin nombobi haka ko kuma dai suna. So akwai buƙatan ka canja wannan password ɗin, ka harhaɗa alphabet na 1 2 3 da kuma ABCD a ciki, ka haɗa da characters irin su star, hash, dot ɗin nan ka sassaka da su. Bayan ka gama harhaɗa wa'innan password ɗin naka, so shine ake nufi da strong password, wato password mai ƙarfi. Da zaran ka yi haka, to ka tsallake mataki na ɗaya. Sai kuma mataki na biyu, bayan wannan password mai ƙarfi da ka sa, akwai kuma inda za ka je ka ƙara wa account ɗinka tsaro, wanda shi ne ma babban. So kai tsaye yanzu za mu shiga mu nuna muku yadda za ku ƙara wannan tsaron. Bayan ka shiga Facebook ɗinka, daga can sama za ka kalli inda aka yi ɗan alaman layi-layi guda uku idan kana amfani da normal Facebook kenan. Idan kana amfani da Facebook Lite, shi ma dai kusan settings ɗin ɗaya ne. Idan har ka kalli wannan, to za ka iya yi ko da a Facebook Lite ne. Kana danna layi-layi guda uku, za ka zo ka nemi inda aka rubuta settings, ga shi nan, wato settings. Wani lokacin kuma za ka same shi a haka, za ka same shi a haka. So dole sai ka fara neman privacy, nan ɗin nan za ka fara neman setting and privacy, sai ka danna a kai. Bayan ka danna, shi ne zai baka wannan settings ɗin, ga shi nan kamar yadda kuke gani. To kai tsaye sai ka shiga settings ɗin. Abun da ake da buƙata dai kawai shine ka shiga settings ɗin. Bayan ka shiga settings ɗin, za ka zo nan inda aka rubuta security and login ɗin nan. Kana zuwa kai sai ka danna a kai. Ok, bayan ka danna, daga nan za ka kalli inda aka rubuta two factor authentication, ga shi nan. To sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai kamar haka, zai buɗe maka wannan fiskar. Yana buɗe maka wannan fiskar, bayan ka shigo nan sai ka zaɓi layi na tsakiya nan ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai sai ka danna next, continue kai. Bayan ka danna continue, sai ka jira shi ya buɗe. Ok, bayan ya buɗe maka wannan gurin, za ka kalli sun kawo maka number, ga shi nan number a daidai nan. Za ka kalli cewar number ka ne. So idan ka tabbatar a kan number kake son a turo maka da code ɗin da za a turo maka, kai tsaye sai ka danna continue. Idan kuma ba shi ba, so ga nan inda aka rubuta add phone number, sai ka danna a kai domin ka saka wani sabon number. So yanzu kai tsaye ni da wannan zan yi amfani, kai tsaye za ka danna inda aka rubuta continue ne daga can ƙasa. Ok, bayan ka danna continue, daga nan za su turo maka da code, wanda idan sun turo code ɗin, a daidai nan gurin za ka saka wannan code ɗin. Wasu code ne guda shida, yanzu bari na jira shigowarsu sai na saka domin na wuce. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga nan code ɗin har ya zo. So kai tsaye yanzu bari zan yi copy ɗinsa. So bayan na yi copy, zan koma cikin wannan Facebook ɗin nawa, daga nan sai na yi pasting ɗin shi a nan. Ok, bayan na yi pasting, zan danna inda aka rubuta continue ɗin nan. Ok, kana dannawa zai wuce. So daga nan za ka kalli cewar an rubuta maka two factor authentication is on. So daga ƙasa sai ka danna done.
Ok, bayan ka danna done, za ka ga cewar ya wuce. So yanzu daga can sama za ku kalli cewar gashi nan sun rubuta min "two factor authentication is on". So yanzu wannan shine alamun na yi amfani da wannan gurin na saka two step verification ɗina akan wannan Facebook ɗin nawa. So yanzu abun bai ƙare ba, bari ku gani. Daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta recovery code nan ɗin nan, so sai ka yi amfani da shi kai sai ka danna akan recovery code. Ok, kana dannawa za ka kalli ga nan code da yawa, wayannan codes ɗin ga su nan, so kai sai ka copy su. Ga nan inda aka rubuta copy code daga nan ƙasa, so kai tsaye zan danna a kai. Bayan ka danna, to wannan shine yake nuna ka yi copy na wayannan code ɗin, so kai tsaye sai ka wuce, sai ka koma baya. Kana komawa baya sai ka fita. Yanzu misali bari in nemo inda zan yi saving na wayannan code ɗin. Bayan na shigo nan, so kai tsaye zan saving ɗinsu a nan. Ok, to yanzu na yi saving na wayannan code ɗin ba, so sai in koma nan. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan abun da muka sawa Facebook ɗinmu two step verification nan, ina wa'annan codes ɗin da suka bamu, a duk lokacin da mutum zai yi login na wannan Facebook ɗin ko ma a ina ne, so ba zai taɓa shiga ba, ba zai taɓa hawa ba. Ko da ka ba wa mutum Facebook ɗinka, numban ka da kuma password ɗinka, ba zai taɓa iya ɗora wannan Facebook ɗin akan wayarsa ba har sai ka ba shi wa'annan codes ɗin da suka turo maka. So wa'annan code ɗin yana da matuƙar mahimmanci sosai ka adana su, ka ɓoye su, domin in suka ɓata daga ƙarshe kai kanka ba za ka iya shiga cikin wannan account ɗin naka ba. Da zaran ka yi haka, insha Allahu, ba dai ƙananan hackers ba, duk wani hacker da ya yi ƙoƙarin yin hacking na Facebook ɗinka ba zai iya ba. Sai dai asalin manya-manyan hackers waɗanda suke da ofisoshi, waɗannan kuma ba abun da za su yi da Facebook, babu ruwansu. Amma dai irin hackers ɗin da suke yin hacking na Facebook ɗin nan, to duk wanda ya yi ƙoƙarin yi maka hacking ba zai iya ba. So yanzu mun ce za ka canja password ɗinka tun farko. Idan har baka san yadda za ka canja password ɗin ba, so kai sai yanzu bari mu koma baya domin mu nuna maka yadda za ka canja password. Daga nan za ka kalli inda, ko da yake bari mu ƙara komawa baya. Yawwa, to daga nan bayan ka shigo settings ɗinka kamar haka, so za ka nemo gurin ɗazun da inda aka rubuta security and login, sai ka danna akan security and login. Kana dannawa sai ka zo nan, za ka kalli inda aka rubuta change, za ka kalli inda aka rubuta change password, sai ka danna a kai. So kana dannawa a nan ɗin nan, nan ne inda za ka saka tsohon password ɗinka, nan kuma sai ka saka sabon password, sai kuma ka sake maimaita sabon password. Daga nan sai ka danna update password. So bayan ka yi haka shine ka canja password ɗinka. So matuƙar ka canja password ɗinka, ka saka password mai ƙarfi, ka je ka saka two step verification, to insha Allahu babu wanda ya isa ya maka hacking na Facebook ɗinka. Sai dai ka ga ana hacking na Facebook ɗin mutane, amma ba dai a yi maka hacking na Facebook ɗinka ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta dai, idan wannan shine farkon zuwanka zuwa wannan tasha ta mai albarka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.